A cikin labarin za ku ji yadda rundunar sojojin Najeriya ta zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewaci, wato arewa maso gabashin ƙasar, da taimakawa 'yan Boko Haram. Sannan an samu rarrabuwar kai a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa bayan da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasar. Sannan mayaƙan Houthi a ƙasar Yemen sun lashe takobin mayar da martani akan harin da Amurka ta yi musu. To sai a gyara zama don sauraron labaran. Hafsan hafsoshin sojin Najeriya Laftanar Janar Christopher Musa ya zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar da taimakawa 'yan ta'addan Boko Haram a yaƙin da jami'an tsaro ke fafatawa da su. Janar Musa ya bayyana cewar lokacin da yake jagorantar rundunar yaƙi da mayaƙan Boko Haram da ake kira Operation Haɗin Kai, 'yan ta'addan sun kawo hari inda sojoji suka hallaka su, amma dai mazaunan ƙauyen suka kwashe makaman waɗanda aka kashe, suka yi kuma amfani da su wajen kaiwa sojoji hari. A wata hira da ya yi da tashar TV Trust, Janar Musa ya buƙaci shugabannin gargajiya da malaman addini da su faɗakar da mabiyansu akan muhimmancin rayuwa ta gari, musamman ganin yadda matasan yanzu ke wato ke rungumar ɗabi'un da suka ci karo da waɗanda aka sani a baya. Babban hafsan sojin ƙasar dai abin da ya bayyana cewa abin takaici ne yadda yau mutane suka fifita kuɗi a maimakon gaskiya da riƙon amana. Babban hafsan sojin Burkina Faso shi kuma, wato a wata sanarwa da ya fitar, ya nemi jama'a su kwantar da hankalinsu biyo bayan wasu fashe-fashe da aka ji sakamakon wata gobara da ta tashi a rundunar ajiyar makamai da ke a rumbun ajiyar makamai da ke yankin Yimdi na ƙasar. Ganin yadda jita-jita ta riƙa yaɗuwa a ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta, takanas bayan sa'o'i babban hafsan sojin ƙasar ya ba da cikakken bayani a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai domin sanarwa ga jama'a da ga al'ummar ƙasar. Babban hafsan sojin ƙasar ya tabbatar da cewar an shawo kan gobarar cikin gaggawa sakamakon ɗaukar matakin da jami'an kashe gobara suka yi. Rundunar sojojin waɗanda bata wato wadda bata bayar da wani bayani kan barnar da gobarar ta haddasa ba, ya yi kira ga jami'a wato jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da fargaba ba.
RFI.
Waɗannan labaru na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu da sanyin safiyar yau Lahadi a wani asibiti a birnin Windhoek inda yake wato jinya bayan fama da cutar daji da ya yi da ita. Tsohon shugaban ƙasar Hage Geingob, wadda ya kafa tarihi a fagen siyasar ƙasar ta Namibia a matsayin Firayim Minista kuma ya shugabanci ƙasar, ya kasance ɗan gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata kafin ya zama ɗan siyasa a ƙasar. Hage Geingob ya rasu ne da safiyar Lahadin nan a wani asibiti da ke Windhoek, babban birnin ƙasar. Yana da shekaru 82 a duniya. An da haifi wato Hage Gottfried Geingob ne a wani ƙauye da ke arewacin Namibia a shekarar 1941. Shine kuma shugaban ƙasa na farko a kudancin Afirka wadda na wato wadda ba daga kabilar Ovambo ba, wadda ke da fiye da rabin al'ummar ƙasar da suke goyon bayan sa. An samu rarrabuwar kai a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa bayan da shugaban ƙasar Senegal wato shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa watanni 6 masu zuwa. Wannan ɗage zaɓen dai da shugaban ƙasar ya yi ya samu karɓuwa wurin shugaban ƙasar tsohon shugaban ƙasar na jam'iyyar Democratic Party wanda ke goyon bayan ɗan takara Karim Wade. Bayan ɗage zaɓen dai an ga magoya bayan ɗan takarar Wade na tsalle-tsalle da shewar nuna goyon bayansu ga matakin na Macky Sall. Waɗannan labaru na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa. Amurka da Burtaniya sun kaddamar da hare-hare a kan sansanin 'yan tawayen Houthi 36 a ƙasar Yemen. A rana ta biyu na manyan hare-haren da Amurka ke kaiwa kan ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran bayan wani mummunan hari da aka kai a kan sojojin Amurka a ƙarshen mako. Har-haren da aka kai da yammacin ranar Asabar sun hada da wuraren ajiyar makamai, wuraren na'urorin harba makamai masu linzami da sauran wurare da wato mayaƙan Houthun ke da matuƙar ƙarfi suke amfani da su wajen kaiwa jiragen ruwa masu zirga-zirga a kan tekun Bahar Maliya, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar, inda Ta ƙara da cewa ta auna wurare 13 a faɗin ƙasar wanda a yanzu haka take shirin ƙaddamar musu da hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Sai dai dangane da wannan wato waɗannan hare-hare da ƙasar ta Amurka ke kaiwa ƙasar ta Yemen a ɓangaren 'yan Houthi, mayaƙan na 'yan Houthi sun lashe takwabin ganin cewa sun mai da martani akan harin da Amurka ke kai musu akai-akai. To yanzu kuna sauraron wannan shirin daga sashen Hakan zai taimaka wajen shawo kan matsalar ta cutar ta kansa daga yaɗuwa a faɗi a doron ƙasa. Shugaban tattakin kuma babban darakta na ƙungiyar ta Project Pink Blue, Runcie Chidebe, ya ce muna farin wato muna barin ɗawainiyar maganin cutar kansa ce a hannun gwamnatin tarayya kawai, amma mu ma muna da rawar takawa a wannan fagen. Hukumar yaƙi da fataucin al'umma ko bil'adama ta ƙasa a Najeriya, wato NAPTIP kenan, reshen Makurdi, ta tarwatsa wata ƙungiyar fataucin yara tare da ceto mutane biyar da suka sace tare da cafke mutane takwas daga cikinsu da ake zargi da wannan aika-aika. Kwamandan hukumar ta yankin wato Makurdi bai Gloria Iveren ta bayyana cewa nasarar da suka samu ta biyo bayan kiran da wata mahaifiyar 'yan biyu da ta yi ga hukumar domin ceto mata su waɗanda suka ɓata, wadda hakan ya yi tasiri a harkokinsu na aiki. Sai dai daga bisani aka gano cewa an sayar da yaran tun a watan Disambar shekara ta 2023. Iveren ta ci gaba da cewa jami'an hukumar ta NAPTIP sun gudanar da aikin sa ido da kuma ceto duk a wato al'umma a faɗin birnin na Makurdi. Ta wannan labaru na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu da sanyin safiyar yau Lahadi a wani asibiti a birnin Windhoek, inda yake jinya bayan fama da cutar daji da ya fama da ita. Tsohon shugaban ƙasar Hage Geingob, wanda ya kafa tarihi a fagen siyasar ƙasar ta Namibia a matsayin firayim minista kuma ya shugabanci ƙasar inda ya kasance ɗan gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata kafin ya zama cikakken ɗan siyasa. Hage Geingob ya rasu ne da safiyar Lahadi a wani asibiti da ke Windhoek, babban birnin ƙasar. Yana da shekaru 82 a duniya. An haifi Hage Godfrey Geingob ne a wani ƙauye da ke arewacin Namibia a shekarar 1941, kuma shine shugaba na ƙasar wato shugaban ƙasar na farko a kudancin Afirka da ba kabilar Ovambo ba, wadda ke da fiye da rabin al'ummar ƙasar a matsayin magoya bayan sa. Ƙungiyar ECOWAS da takwarata ta EU da ƙasar Faransa da Amurka duk sun bayyana matuƙar damuwa da wato ɗage zaɓen shugaban ƙasar da ɗage zaɓen da shugaban ƙasar Senegal da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan wata yayi. Sanarwar da ECOWAS ta fitar a ƙarshen wannan mako dangane da sanarwar da shugaban ƙasar Macky Sall ya gabatar na ɗage zaɓen, ya buƙaci ɗaukar matakan gaggawa domin gudanar da zaɓen wanda ƙasashen duniya suka mayar da hankali a kai. Ƙasar Faransa ta buƙaci gwamnatin Senegal da ta kawo ƙarshen rudanin da wato sanarwar shugaban ta haifar dangane da jinkirta zaɓen, tare da gabatar da buƙatar wato gudanar da zaɓen kamar yadda dokokin Senegal suka tanada nan da ba da daɗewa ba.
RFI.
Na sauraron labarin ne daga sashen Hausa na Radio France International. A cikin labaran namu dai kashin farko kun ji yadda hafsan sojin Nigeria Laftanar Janar Christopher Musa wato ya zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar da taimakawa 'yan ta'addan Boko Haram a yaƙin da jami'an tsaro ke fafatawa da su. Janar Musa ya bayyana cewar lokacin da yake jagorantar rundunar yaƙi da mayaƙan ta wato na mayaƙan na Boko Haram da ake kira Operation Haɗin Kai, 'yan ta'addan sun kawo hari inda sojoji suka hallaka su, amma kuma mazauna ya ƙauyen suka kwashe makaman waɗanda aka kashe suka yi amfani da su wajen kaiwa sojojin hari. To ana sauraron wannan labaru ne daga sashen Hausa Radio France International. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Mai Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Tambaya da Amsa daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Shirin Tambaya da Amsa yana kawo muku amsoshin tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraron mu suka aiko min ne, kuma duk mako yake zuwa muku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Ko me yasa gwamnonin jihohi a Najeriya ba su da iko kan jami'an tsaro? Wannan tambayar na daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau. Sai ku kasance tare da abokinku Michael Kuduson. To madalla, wannan tambayar ta fito ne daga Mai Nasarar Nasarawa Funtuwa, wadda ke cewa ko me ake nufi da kayyade farashi ko daidaita farashi, wato price control a turance? Shin me yasa wasu gwamnatoci ke aiwatar da shi? Ko za a iya yin sa a Najeriya? To akan wannan tambayar ga tattaunawa ta da Dr. Abubakar Abdullahi Gwandu, masanin tattalin arziki daga kwalejin.